Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alƙibla, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara cin karo da wannan littafi namu, sai a danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku, ko kuma a danna mana like, wato hannun nan da yake sama a ɗaga mana shi domin mu san cewar ana bibiyan mu kuma ana sauraron wannan littafi da muke karanto muku. To yau dai za mu tashi daga inda muka tsaya. Bayan minti 2 ta jiyo muryar Hajja na rafka salati da sallallami, da alama sun gama gaya mata komai, sai kawai ta ja fulo ta rufe kanta tana sake fashewa da wani irin kuka, tana jin sanyi na ratsa gabanta. Kafin ka ce me, wannan zazzaɓi ya rafke ta. Ba a rufa awa guda ba Hajjan ta shigo ɗakin. Takwara, kukan kike har yanzu? Ta faɗi tana ƙarasawa inda take kwance. Ta saka hannu ta yaye abin rufar tana kamo hannunta. La ilaha illallahu, tashi, kwanciya kika yi za ki kashe kanki. Kin ji yadda jikinki ya rine da zazzaɓi cikin dare? Duka hankalin Hajjan ya tashi, wanda hakan ya sa hankalin yaranta su Abba babba su ma ya tashi. Ta matsa lalle lalle sai dai su Shamsu suka ɗau mota suka kai ta asibiti, wanda ba su dawo ba sai wajen 12:30 na dare, saboda yadda zazzaɓin ya mata mugun kamu ya sanya suka ɗan riƙe ta sai da ya sauka jikinta ya ɗan daidaita. Washe gari duka tana kwance a ɗaki, ko falo bata fito ba bare ta ga hasken rana. Tana kwance tana bitar duka rayuwarsu ita da Nuruddin. Bata ga ta inda ta gaza ba da zai guje ta, bata ga me ta masa ba da zai saka mata da wannan. Duk yadda Hajiya ta so ta fito da ita ta zauna ko da a falo ne, amma ta ƙi. Hankalinta kaf na kan Zara. Duk bayan wasu mintuna sai ta leƙa ta duba ta. Duka jama'ar gidan kowa ya shigo ya duba ta, babba da yaro, amma tun da mutum biyu ummanta dai ta san kara ce da kawaici ya hana ta leƙowa. Don ko da Hajja ma ta aika mata cewa ta yi a ce tana gaida ta kawai. Da ta sake aikawa sai ta ce ai ta san tana wajenta babu komai. Shi kuwa ɗayan dama ba shi a lissafinta, tana manta ta ma manta da shi cikin jerin jama'ar gidan. Hajiya da kanta ta yi wa Abban Gwammaja waya sanda ya ce za a aiko a maida su makaranta ita da Hasina. Ta shaida masa ba ta da lafiya, a barta koda zuwa satin sama ne don ta sake murmurewa. Ya mata sannu da jiki, ya kuma ce zai sa a shaida hukumar makarantar idan an kai Hasina. Sai da aka yi kwanaki 5 da komawa makarantar sannan ta soma jin ƙwarin jikinta, don ta tattara dukkan wasu lamura na Nuruddin ta yi ƙoƙarin yin watsi da su. A yadda ta lissafa kwanaki 3 kenan da ɗaurin aurensa, yana can wala Allah shi da amaryarsa cikin farin ciki ya ma manta da lamarinta. Hakan ya sa washe gari da azahar ta yi wanka da zuwa da ruwa mai ɗumi sosai, ta sha duka magungunanta, ta shirya cikin atamfa riga da zani, sannan ta fito falo. Yauwa, ko ke fa? Hajja da ta taras zaune cikin falon ta faɗa cikin farin ciki, tana kallon yadda Zahra ta ɗan faɗa, hancinta da fuskarta suka ƙara tsawo. Murmushi ta ɗan yi wa Hajja cikin ƙarfin hali ta tsokane ta. Ashe kina tsoro kada na mutu na barki, za ki fara ko? Hajjan ta faɗa tana watsa mata daƙuwa daidai sanda Inna Gaji ta fito daga kicin zuwa falon. A'a ha, masha Allah, uwar masu gida, jiki ya yi kyau. Eh wallahi Inna Gaji ta faɗa tana ɗan murmushi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, Allah ya ƙara lafiya. Amin Inna, akwai abinci ne? Zaharan ta tambaya. Eh, yanzu aka gama na rana, bari a zuba miki.
Inna Gaji ta faɗa tana komawa kicin ɗin, sai Zaharan ta bi ta a baya ta amso abincin ta dawo inda ta tashi ta zauna. Wannan abincin kamar na wasan yara, Inna Wuro, Hajja ta faɗa tana duban plate ɗin. Ya ishe ni Hajja, sai ta ƙyale ta ta yi bismillah ta fara ci. Lokaci-lokaci idanunta na kan TV da ke aiki. Sallamar Abubakar ce ta karaɗe falon. Abubakar shine yaro na farko a sassansu, daga shi sai ita, sai sauran ƙannenta maza guda biyu, Suleiman da Yusuf, sai mace ɗaya Ilham. Akwai tazarar shekara kusan 5 tsakaninta da Abubakar. Hakan ya wanzar da girmamawa sosai tsakaninsu. Don haka ummansu ta tarbiyyance su da bawa na gaba da su girma. Maraba da Sadiku, saukar yaushe? Hajja ta faɗa tana dariya. Ko minti 2 ban yi da shigowa gidan ba, ya faɗa. Rabin hankalinsa na kan Zara da ta ajiye cokalin hannunta tana ƙoƙarin gaida shi. Lafiya lau, ya amsa a taƙaice. Ya ɗora da me kike a gida, duk 'yan makaranta sun koma makaranta. Kafin Hajja ta kai da ba da amsa an sake sallama cikin falon. Muryarsa ta cika wani irin sauti mai sanyi, sai dai tana cike da wani kwarjini mai ratsa kunne. Sannu da zuwa yaya, Abubakar Sadiq ya faɗa cikin salo na girmamawa, fuskarsa washe da fara'a. Malam, kana lafiya? Ya faɗa yana miƙawa Sadiq hannunsa da ke ɗaure da wani rantsatsen agogo ruwan zaiba wanda ya dace da lafiyayyar fatarsa da hutu da kuma kwanciyar hankali ya ratsa ta. Da sauri Sadiq ya miƙa masa nasa hannun suka yi musabiha, sai ya soma ƙoƙarin zama hannun kujera yana gaida Hajja cikin girmamawa, don shi sam baya wasan jika da kaka da ita. Ta amsa cikin kulawa don shi ɗin ma ɗan gaban goshinta ne sakamakon sunan mai gidanta da ya ci. Sannan ta ɗora da faɗin, kamar tare kuke da Sadiq? Yana ɗan latsa wayar hannun shi ya ce, tun ɗazun na shigo, na shiga ciki ne na ɗan huta. Auto masha Allah, ya aikin, da fatan an samu abin da ake biɗa. Alhamdulillahi, ya faɗa haɗe da ajiyar zuciya yana mai da wayarsa aljihun lafiyayyiyar trouser ɗin jikinsa wanda kallo ɗaya zaka masa ka san mai tsada ne. Hakan nan mai kayan ya san hakan kuma ya san ta kan kaya masu tsada. Ido suka haɗa da Zahra kamar zai yi magana, sai kuma ya janye idanunsa duka cikin sakan 2 ya haɗa hannayensa a ƙirji yana duban Hajja da ke wa Sadiq bayanin dalilin zamanta a gida. Cikin sauri ta ce, ina yini? Can ƙasa ya amsa kamar yadda ya saba. Wallahi yaron ya bani mamaki. A haka kamar na Allah, ashe ba na arziki ba ne. Yaudara ce kawai ta kawo shi. Yau ne ma fa kawai na samu kanta ta fito falo ta zauna. Ta ƙarashe zancen cikin nuna jimami ƙwarai kan fuskarta, idanunta kuma saman fuskarta Haidar wanda ya ɗauke kansa zuwa yanzu daga kansa kamar ma bai san me ake yi ba. To masu dakonmu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba wanda muke karanto muku na wannan littafi mai suna Alƙibla wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ka fara sauraron wannan littafi namu, to sai a dana mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ka. Idan kuma an riga an sa an dangwala ƙararrawa, to sai a ringa ɗaga mana hannu, wato like, domin mu tabbatar da cewar ana sauraron mu kuma ana jin daɗin littafin da muke karantowa. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.